Yau fagen na masoya ne. Shin an taɓa yaudarar ka ko kuma ke an taɓa yaudarar ki? Kafin nan, suna na Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa. Mafi yawan matasa maza ko mata ba a taɓa rabo da jin kalmar yaudara a bakin su. Ma'ana dai saurayi yakan yaudari budurwarsa ko kuma budurwa ta yaudari saurayinta. Wanda hakan ke saka rayuwar waɗanda aka yaudara ɗin cikin ƙunci, musamman idan soyayyar ta yi tasiri a zuciya. Wannan shi ne ɗaya daga cikin dalilan da ya sa da yawan mutane ma ba sa yin soyayya saboda gudun kada a yaudare su. Sai dai kuma bayan wani bincike da nazari da DTV Hausa ta yi, ta gano cewa da yawa fa ba yaudara ba ce, tun farko rashin fahimta ce, ko kuma ɗaya ne yake son ɗaya, ma'ana dai son maso wani, in ji masu iya magana. Wannan shi ne dalilin da ya sa da zarar ɗaya ya gusa sai ɗayan ya ce an yaudare shi. Amma dai tambaya ta a nan ita ce, shin ke an taɓa yaudarar ki ko kuma kai aka taɓa yaudara? Kuma wane hali kuka tsinci kanku? Ina jiran amsoshinku a comment section.